Kamar kullum idan na ce ni yar Kannywood ce, wasu da Allah hajiya ki daina cewa kanki a Kannywood. A Kannywood nake, sana'a ta ce. Wani akwai wanda ya taba, wani guy da ya taba rubutu ya ce shi yana son komai, ina burge shi komai, kawai abin da yake bakin ciki Kannywood da nake. Sai nace to ai nake samun abinci. Nace in na ba Kannywood ina ka ringa bani kuɗin abinci, za ka ringa bani abin da zan kula da iyalina. Akwai wanda za a iya setting example da su a ce wace 'yar iska ce, saboda ta bayyana wa duniya, ta nuna duniya. Akwai wanda kuma duk abin ka ba za ka ce wancan iska ba saboda baka gani ba. Duk da cewa mutane suna hasashe, suna amfani da kuma wasu ƙananan da suke wasu abubuwa wanda za ka ga ma ba jarumi bace, ba jaruma bace, musamman a social media nan. Wata sin ɗaya ta taɓa yi a cikin Kannywood ba amma san da zamanta ba, mata da rijista, sai ta zo ta yi abu kuma sai a yi kuɗin goro, sai a ce yan Kannywood babu inda ba lalatattu.
Ya mutane suke ɗauka a matsayinki na matan aure, kina fitowa kina gwagwarmaya, kina taimakawa mutane, ga ki marubuciya, kina sana'a da sauransu. A arewa idan aka ga haka sai a ga kaman ko kin gagari mijin ne ko wani abu. Amma me zaki ce ga wa'yansu mutanen da suke da irin naki foundation ɗin, amma duk sanda aka turo ko gudunmawa ko wani abu na taimako, gina kansu suke yi? Wani case ne a cikin kisa-kisai da kika samu na taimako da baki samu taimako a wannan lokacin ba, kuma kika ji ina ma a ce a wannan lokacin aka samu wannan taimakon, sannan aka wuce wurin har sai da aka zo aka rasa?
Right.
Eh. Wani irin baƙin ciki kike shiga lokacin da kika ga cewa an ɗauki 'ya'ya mata na Kannywood ana faɗan abubuwa a kansu? Kina gani kamar ana musu adalci ko suna aikata wa'annan laifuka ne shi yasa ake wannan zage-zage? An ce idan mutum ya buɗe ƙungiya ana samun kuɗi.